من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan mafarkin ɗaga sauti. Mutum ya ga ya ɗaga sautinsa sosai, maganarsa ta yi ƙara ta tafi inda ba a zato, kwatankwacin mafarkin kiran sallah. Wanda ya ga ya yi kiran sallah, ana yin kiran sallah li an tajtami annasu laha, domin a tara mutane, shi yasa ake kiran sallah. To haka idan sautin ka ya ɗaga, duniya ta ji, ɗaukaka za ka samu, matsayinka zai ƙaru, ɗaukakarka za ta ƙaru, za ka ƙara samun ambato a cikin mutane. Duk wanda ya ga kuma sautinsa ya raunana, to haƙiƙa matsayin shi zai raunana. Wanda duk ya ga ya ɗaga sautinsa, to lallai za a sallaɗa shi a bisa wasu mutane raunana gwargwadon ɗagawar sautin. Kuma a cikin wannan akwai makirci a ciki. Idan mutum ya a cikin mafarki ya ji sautin wani mutum wanda ya san shi, to wannan mutumin ya kula, zai ga zai samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma rayuwarsa za ta yi kyau, jikinsa zai yi kyau, in ma bai da lafiya zai warke. Haka idan mutum ya ji sautinsa, ya ji muryarsa ta ɗaga amma ta bakin sautin wasu dabbobi, sai ya ji irin muryarsa suke yi. Wannan yana nuna zai samu amfanunnuka da yawa, musamman ma idan ya zamanto yana yin zance da wasu daga cikin dabbobi ɗin kuma yana jin daɗin zancen da sautin. To haƙiƙa Allah zai albarkace shi da faɗin gaskiya, kuma zai samu ɗaukaka dalilin gaskiya. Wannan abin da Abdulgani Annabulsi ya kawo a cikin Ta'dirul Anam, mujalladi na farko, shafi na 215. Assalamu alaikum.